Yanzu-yanzu Mai Wushirya ya bayyana gaskiyar mutuwar Aisha Najamu. Hassan Makeup ya taimaki matar da 'yan bindiga suka yi wa fyaɗe. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya bayyana gaskiyar lamari kan jita-jitar mutuwar Aisha Najamu da ake yi a kafafen sada zumunta. A shekaran jiya dai wasu bidiyoyi sun karaɗe shafukan sada zumunta inda aka nuna Aisha Najamu a kan keken tura guragu tana haka-haka kamar za ta mutu. Sannan kuma aka nuna wani bidiyo kuma an sa hotonta, an kafe hotonta a sama, aka ce Allah ya ji kanta, wato RIP, rest in pieces. Sannan kuma aka ga wasu kabari ana binne mutum. To wannan dai bidiyoyi su ne suka tayar da hankali, inda jama'a da dama suka dinga cewa lalle fa Aisha Najamu kamar ta kai kanwa. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba, ai aka ga wani bidiyon tsulum na Idris Mai Wushirya inda ya bayyana gaskiyar lamari kan wannan abu. To masu sauraro, ga nan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum jama'a, ya ƙarin haƙurin mu sa'i yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, Allah ya sa sa huta, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Ina tura saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwanta da kuma duk wasu masoyanta na faɗin duk duniya. Allah ya ba da haƙuri.
Wato jama'a, ana ta kiran mu ana ce mana wai ya ƙarin haƙuri, Allah ya sa ta huta, kaza kaza, kamar da kuka gani. Wai ku mutane, me amfanin wannan abin dan Allah dan Annabi? Kwanaki kun shekaran jiya ne ma ina jin ba a fi sati ba ku ɗauko wani bidiyo da suka yi wani fim a asibiti akan keken guragu, ka ce wai ta haukaci. Aka dinga saka manyan jarumai suna kuka suna me, aka ɗauko bidiyon su da aka haɗa. Yanzu ma kun ɗauko wannan bidiyon kun saka. Tana nan wallahi bata rasu ba, tana ma can Gombe tana wani aikin wani fim. Mu kuma muna nan kuna sa ana ta kiran mu ana cewa wai ku me yasa kuke haka? Lokaci fa na mutum iyayi, mutuwan nan ba wani wanda ya fi ƙarfin ta ko wani abu. Mu wahala ce ba a so, kuma muna fatan duk wanda ya rasa Allah ya mai kyakkyawan ƙarshe. Amma me na roshin kuna ta haɗa masifa da bala'i? Wai ku da kuke buɗe account ɗin nan kuna irin wannan maganganun dan gutsun uwar ku, ba ku da iyaye ne? Ƴaƴan karuwai ka da ku dinga irin haɗa haɗan nan, kuna ɗauko mutane kuna cewa ana haɗa su, ana cewa sun mutu. Kuma ita wannan matar ko wallahi Allah kaɗai ya san tsawon lokacin ranta a duniya, saboda kun shura, kun harba, kun mangara, ba kalar hauɗin da kuma na ba mu uku mu di ma zan ce a kwanakin baya ba irin hauɗin tuna wa mun tsallake fa wannan tarkunan ko wallahi ku zuba mana ido ku gani. Kun taɓa jin Aisha ta fito ta ƙalubalance wani? Ƙara ma ni ina ƙalubalanta wasu in suka min ko yanzu ba. Kawai abin da yasa na fito zan yi wannan magana saboda na ga ana ta kira na ne, mutane da dama suna kira na, har na kusa da ni suna cewa wai da gaske ta rasu. To bata mutu ba, tana nan da ranta, tana ma gurin aikin ta. Ku kuma inda kai ku yala wannan yarinya fa, tunda kuka ta kai ta da ke ma ki fito ki mutane bayani. In ba za ki fito ba kuma kawai ki mutu mu mu huta. Mun gaji, na gaji da wannan daga call ɗin da ake ta kira mutane. Ku ƙyale mu, tunda kuka kai mun gai wannan karuwai manya manyan tsinannu sun yi ba kallar hau ɗin da ba a ja mana ba a duniya saboda a ga bayan mu. Kun daina kaza, sai kun yi kaza, sai kun wulaƙanta, sai kun da mu da ku waye wulaƙanta? Dan Allah, da mu da su waye wulaƙanta? Mu fa duk wanda imana mu fa dan gutsun uwar mutum ƙarya yake. Duk wanda muka zauna da shi ba boka ba malam, amma ni na tabbata wallahi Allah sai min maganin ka, saboda na san hakki na kabi. Duk wanda imin sharri duniya ta ci mutunci a kana ko wani abu, to wallahi ya jira lalacewarsa, saboda ba wata karuwa ko tsinanan da zai ce wai ni ba na sallah. Wallahi duk tsinannen da zai zauna da ni ƙarya yake, sai dai ya ƙi Allah ya ce ban yi ba, amma ƙarya kake. Duk wata karuwa ko tsinanne da zai zauna da ni sun san ina sallah, ina yi yauwa, bana zama bana wannan. Ni ba irin wayannan tsinannin yan barikin da za a zauna a ce wai ba za a bauta. To dan gutsun warku ba ku bauta Ubangiji ba, gutsun warku za ku kun fi son ku sha kodin, ku sha shisha, ku nemi guri ku kwanta a kai magariba ana bacci, a dada tashi a ci gaba da yi da daddare. Ƴaƴan karuwai, me yasa ba kwa son ku yi sallah? Shi yasa wulaƙanta tana ta wannan duk. Kuma sai kun gama zagaye duniya, karuwanci ya kare, kuma sai a dawo a zauna a ce za a yi zaman jinya. Shi fa wanda yake sallah wallahi Allah ya riga ya isar masa har gobe da safe. Sai ka gama zagaye zagayen malaman da duniyar ta gama daure maka gindi, daga ƙarshe ka zawo wulakantacce. Yanzu da mu da ku waye wulakantattu? Mashkur ɗin nan ba kalar sharrin da baku bi shi da shi ba, ba kalar cin mutuncin da baku yi masa ba. Yanzu mashkuri kai ko uban ku bai sai gaya wa mashkur hutu da jin daɗi ba.
Allah ya rufa masa kai. Duk wanda fa yake sallan nan fa yake kyautata iyayensa, gashi dai ba ma ji, amma ba mu yadda mu raina wani ba. Ba wani tsinanne da zai ce a TikTok na fito yau na ci mutuncin wani tsoho ko wani malami. Ba wani dan karuwa da zai fito. In ka ga kai ko karuwa ce ta kalubalance ni, ba na mayan mata da radi. Ni ba kare bane. Ko yanzu kuma na san wasu za su ga wannan bidiyon za su ci su fito su radi a kaina, to don gutsun uwarku ba zan kula ku ba. Ba ta dai mutum bane, kuma ci gaba ta yi muku shi. Ita fa yanzu ku ita kuke raka a zamanin ta, har yanzu rakiya kuke mata. Aisha ba sai ku yi haƙuri, ku jira lokaci yayi. Matsiyata, ƴaƴan gwado-gwado, shegu, ƴaƴan barbarar rana, matsiyata. Ba dai wa'anda za su fito su ce mun raina manyan mutane ba, ni ba. Ni fa idan na tsani mutum, kan ma ya tunanin wai zan da rayuwa da shi, wai ya tunanin tsakani da Allah ne. Ƙarya ne, na tsane ku fa, matsiyata, yan karo. Kuma duk wanda ya lalace a yanzu, ko duk wanda kuka mun yi wannan da shi a baya, yanzu kuma ko ga ya lalace, lalacewar ta yawa, to da sa hannuna, sa hannuna ne don gutsun uwar ku, matsiyata, yan karuwai. Mu ba ma yadda, ba mu ji, ba ma boka, ba ma malam, amma duk dan shegiyar da ya tabo mu, iyayen mu sun ban mana tarihi mai kyau. Mun san yadda zamu bibiyi Allah da dare da tsakar rana, mu gaya masa ya mana maganin abin. Kuma ba a jira ba, amma ga komai ba, a dai ci gaba da yi. Kuma Aisha ta fi ƙarfin ku, matsiyata, ƴaƴan da suka raina iyayensu. Ni dan gutsun uwar wani ya taba ganin na fito na ce ni ko yanzu na ga muku, duk wanda ya fito ya ce zai kalubalance ni, ko kallo bai ishe ni ba dan gashin gutsun uwarku, tsinanu inda suka duniya ba ta yi musu rana ba. Kun dai ci baya, kun wulakanta, amma kun ki yadda kun wulakanta, kun fa san kun wulakanta, tsinannu mutsiyata. Allah ya tsine muku albarka. Shi yasa tunda nake rayuwa dama ni ba mai shige shige bane. Aisha Mashkur har gobe, har da Mashkur ya bar ƙasar nan, har yanzu ba ni da wani abokin da ya wuce sa, kuma ba za a samu, saboda ni ban iya rayuwa da 'ya'yan karuwai ba, mutsiyata, tsina.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Hassan Makeup ya taimaki matar da 'yan bindiga suka yi wa fyaɗe. Lalle Hassan Makeup ya tabbata mutumin kirki, domin kuwa a karon farko a rayuwarsa ya yi aikin kirki, kuma dole ne mu faɗa. Cewar Nana a TikTok. Lalle Nana a TikTok ita ne ta fara nuna wa duniya wata mata inda ta ce tana neman taimako kan cewa akwai wasu ɓata gari 'yan bindiga da suka sace ta kuma suka ji mata rauni. Lalle wannan rauni da suka ji mata yayi muni, wanda hakan ne ya jawo Hassan Makeup tausaya mata, sannan kuma ya mata hanya, aka bata kuɗi, aka yi mata aiki a asibiti, aka gyara duk ciwukan da ta ji, wanda hakan ne sa Hassan Makeup ya samu salama. To lalle wannan abu dole a yaba wa Hassan Makeup, Allah ya saka. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Godiya daga bakin wannan baiwar Allah, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hassan Makeup, wannan baiwar Allah ka tuna ta? Ita ce wannan wadda barayi suka ɗauka, aka je aka dinga fyaɗe ta gaba ta baya, har ci gaba da larura biyu, ɗaya larura ta HIV, ɗaya kuma larura ta dubura, domin amfani suka dinga yi da ita ta gaba ta baya, har ta samu wannan larura. To ta ce mani in maka godiya domin ka mata hanya ta samun lafiya. Hassan Makeup, Allah ya saka maka da alkhairi. Wani bawan Allah ne a Nijar shine ya haɗa mu da wata baiwar Allah uwar ɗakin shi, ta ba da kuɗi ta ce a taimaka a kai ki asibiti. Ki godiya.
Na gode, Allah saka musu da alkhairi. Na gode, na gode.
Yawwa.
Allah haɗa su da alkhairi.
Amin, amin. To.
Na gode.
Amin, amin. To.
Na gode.
Tana godiya, tana godiya, tana godiya, domin mun je an yi aikin ta, dan bamu gaya muku ba ma, an yi aiki na dubura. Gashi har tana iya dan zama. Da ta ce ba ta iya zama, amma yanzu tana iya zama. Kuma yanzu abin da ta gaya min, ta ce mani tana bukata. Me kike bukata ma?
Ni yanzu babban abin da nake bukata shine a taimaka min da magani da abin da za mu ci.
Magani wani kala? Kin san maganin HIV dai gwamnati tana baku?
Eh, tana ba mu.
Wani magani kike nema?
Ni yanzu maganin da aka yi mana aiki na duburata daga baya.
Ok, na gane. Shi kike nema jama'a su taimaka maki da shi.
Ya Ya ƙare.
To jama'a, taimaka mata da kuɗin magani dan Allah. Kaga a nan sama akwai account number a nan a rubuce.
Allah saka.
A bayan bio ɗina ma akwai details ɗin da zaka ɗauka ka taimaka mata da shi.
Da ke da su, Allah saka muku da alkhairi.
Kakki damu.
Na gode, na
Kakki damu, kakki damu. Ni kin san me na ɗauke ki? Kanwa.
gode, na gode.
Ba na kyamaki. Na ɗauke ki ƴan uwa, ina cin abinci tare da ke, ina zama kusa da ke.
Na gode.
Kuma in Allah da zaki warke.
Allah saka
Kuma za mu ci gaba da neman magani na Hausa. Duk wanda ya san inda za a samu maganin HIV na Hausa ya taimaka mana da shi don Allah. Don Allah, don Annabi. Kun ga a kasan bidiyon nan ma akwai inda zaka ɗauki account number. Duk hanyar da ka biyo dai zaka iya ganin shi. A saman bidiyon ne zaka gani, a nan ƙasa ne zaka gani, a bayan bio zaka gani. So ku taimaka mata.
Na
Don Allah.
Ke ya isa.
Saka musu da alkhairi.
Wai ta ce min wai idan ta zo ta yi sana'a wai ba a sayi. Waye ya ce ba za a siya ba?
To ai sai in ga kamar
A'a, ki daina kyamar kanki fa. Kar ki kyamaci kanki. Ki sa ma zuciyanki cewa ke din kina ji na kin fi mutum 100. Mutum nawa ne suka samu matsalolin? Wa ya taimake su? Eh, babu wanda ya taimake su. Wasu ma sun mutu ko? To dan me zaki dora ma kanki damuwa? Kar ki saki ki sa ma ranki ƙarfin gwiwa, kuma kalli nan, kar ki sa ma ranki damuwa. Kina ji na? Ki ɗauka Allah ya ɗora maki larura, kuma wallahi in ya ga dama zai iya cire miki ita. Kin san ana warkewa da HIV? Baki ji ana cewa ana warkewa ba?
An ce ana Sosai ma.
Ba kina so ki warke ba? To ki ci gaba da ƙoƙari. Akwai wani bawan Allah da ya ce min ma in gaya miki ki riƙa cin tafarnuwa. Ki riƙa cin abinci da tafarnuwa, kuma ki riƙa cin abinci kina ƙoshi. Ya ce wallahi za ta neme ta ta rasa in tana shan magani. Kuma za mu nemi na gargajiya. Allah ya sa mu dace.